Baba Suda, Sarkin Labari.
Kowa ya ja ɗamara ya ƙara shiri, kwanaki 10n ƙarshe na shirin shigowa, sai an rage bacci an kuma ƙara yawan salloli cikin dare.
A ai bacci kuma ya ƙaurace, ɗamara ake ja sosai a ɗaura ta zuge a naɗe tabarma.
To wasu dai sun yi shirin jan ɗamarar rage baccin su jingina tabarmar, saboda akwai tarin buƙatu na duniya da lahira, don haka Allah ya kai da ga harawa.
Babu wani abun roƙo a daren Lailatul Qadari sama da neman afuwa ta Ubangiji.
To an dai yi tambayar, idan Allah ya sa an ga daren na Lailatul Qadari, me ya kamata a roƙa a duniya, kuɗi ko rufin asiri?
A wannan dama fi duniya hasana ta wa fil akhirati hasana.
To wani dai ya ce shi aljanna yake so, amma fa an tuna masa aljanna fa sai an mutu.
Eh?
Aljanna fa sai an mutu.
Eh, ta ai ni ka batar da ni.
To ita kuwa wata ta ce in dai mutuwa ce ko yanzu ma ta zo, ai ita ta daɗe tana jiranta ma, kai da za ta ganta ma ita ce za ta yi mata sallama da kanta.
Salamu alaikum.
Ita lahirar?
Eh.
Kin shirya tafiya?
Eh.
To ma ji me ta tanada, kuma kai ma sai ka tambayi kanka idan mutuwar ta zo a yanzu kai ma ka shirya? Ko kuwa dai ta ɗan ƙara jinkiri za a ƙara tuba da ayyukan alheri. To kana da sauran dama da ke ma kina da sauran damar, don haka ma ji kowanne tanadi da shiri rukunan mutane daban-daban suka yi wa ƙoma ta ƙarshen game yawan rai. Tun da dai ko huɗubar Juma'a ta yau ma kusan da akan goman ƙarshen tesu kuwa da zamiya.
Su ne darare guda 10 na ƙarshen watan azumin Ramadan.
Ku dai kawai, ku ɗan jira mu kaɗan, yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka. Amma gabanin mu nitsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Al'ummar unguwar Gaida Fadama da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano sun kuka kan barazanar yadda wani kududdufi ke jefa gidaje da rayukan mazauna yankin cikin haɗari. A nan kuma shugaban gudanarwar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Center for Human Rights and Charity Development Initiative, Comrade Tasu Idris Idris Soja, ya ce akwai buƙatar gwamnatin tarayya da ta duba batun tuhumar da ake yi wa DCP Abba Kyari na zargin safarar hodar Iblis, kamar yadda kotu ta wanke shi game da zarge-zarge 23 kan gaza bayyana kadarorinsa. To su kuwa iyalan tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i sun bayyana damuwarsu kan ci gaba da tsare shi ba bisa ƙa'ida ba a hannun hukumar ICPC, duk da cewa umarnin kotun majistiri da aka samu don tsare shi ya ƙare. A nan kuma gwamnatin jihar Jigawa ta kori wasu masu yin abincin azumi 23 kan zargin badakala a shirin ciyarwar watan azumin Ramadana. Husna Suleiman Ɗanladi daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun mahimmancin taimakekeniya da ciyarwa cikin watan azumin Ramadana da ma yawaita taimakon cikin azumin na bana idan an kwatanta da na bara.
Fara karanto ra'ayoyin naku da ra'ayin Nafi'u Yusuf ɗan Bagina da ya ce, tabbas a wannan lokaci taimako ya yi karanci saboda halin da ake ciki a wannan rayuwar. Fatanmu dai shine Allah ya kawo mana ɗauki. Fatima Musa Bakar ta bayyana ra'ayinta da cewa, Baba Suda, Allah dai kawai ya sa mu dace. Faruk Musa ya ce, Assalam Baba Suda, ai kuwa ko shakka babu wacan shekarar da ta gabata ta fi wannan. Aisha Dauda ta shigo da ra'ayinta da bayyana cewa, Baba Suda, Allah dai ya yalwata mana masu taimakawa saboda mabukata na karuwa a ƙasar nan.
Samsu Baban Ranki Sheka ya ce gaskiya wannan shekarar mutane suna taimakon marasa shi, musamman ma a watan azumin nan. Naima Ahmad ta ce salam Baba Suda, a yankunan mu dai sai dai godiya gaskiya ga mawadatan, amma taimakon da sauƙi, ko da dai alhamdulillah muna gani a midiya ana yi. Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu ya ba mu ikon taimakawa, to mu ma sai mu ci da ke amin. Mu dakata da karanto ra'ayoyin naku da saƙon Harazimi Aminu Sidi Mai Zoɓo, wanda ya ce gaskiya kamar wannan shekarar an fi raba sabil.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yanda yau ya rage kwanaki 3 a shiga goman ƙarshe, wacce daren nan guda ɗaya tilo mai zarce wata 1000 yake cikinta. Dan na ji malamai ma suna faɗa an rawaito cewa idan ta zo riɓanya ƙoƙari ake ai ta ibada, ga tahajjudi ga itikafi duk suna cikinta. Kuma tun da dai akwai rai da lafiya to mutum yana da dama, saɓanin wanda ke can a lahira ba shi da damar, ta riga ta kuɓuce. Kuma wani ma so yake a ce ina ma a dawo da shi a duniyar don ya yi ayyukan ƙwarai ya samu lahirar, amma ba damar, shi yasa aka ce ni da ke da ku da su da mu, duk kowa yana da damar. Don haka kowanne tanadi da shiri rukunan mutane daban-daban suka yi wa goma ta ƙarshen game yawan rai. Farawa da ɓangaren maza magidanta, don ko su ma da alama bana duk jiki ya sanyi suna faɗin rage bacci za a yi a ƙara yawan salloli cikin dare.
Ɗamara ake ja sosai a ɗaura tazuge a naɗe tabarma.
Ina batun bacci?
A ai bacci kuma ya ƙaurace. Ai naɗe tabarma ake a ɗaura maɗauri sosai.
Kamar yaya?
Yawwa, ai abu ne wanda yake sai mai yawan rai. In Allah ya nuna ma wannan ka gode mai, ba lallai ka ga ta baɗi ba. Kuma dare ne mai albarka, in kai dace Allah ya nuna ma shi sai ya zama shi ne mabuɗin rahamarka.
Misali a ce ka ga daren Lailatul Qadar, me za ka roƙa?
A afuwar Ubangiji. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni.
Ina kuɗin fa?
A wannan dama fi duniya hasana ta fil akhirati hasana.
Kuɗi wannan al'amari ne na Ubangiji, kuma duk mutumin da ya roƙi dacewa a rayuwa to ya gama da dukkan wani abu da zai roƙa.
Kawai ka nemi yardar Ubangiji. Wannan addu'ar da malamai suke ce mana mu yi, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ita kadai ta wadatar da komai a duniya.
To haka su ma dai iyaye mata bana duk mafi yawa sun sauko sun cewa yake ta duniya, wai ai idan ma sun ga daren na Lailatul Qadari to a lahira za su karkata.
Insha Allah mun yi shiri mai kyau mai natsuwa, za mu ƙara nagarta da ƙoƙari da zurfafa ibada da yardar Ubangiji. Allah kuma ya sa mu dace da rahamarsa, yi mana kyakkyawan ƙarshe a duniya da lahira.
Zan roƙi Allah, Allah Ubangiji ya mana afuwa ya gafarta mana, shi ne duk abin da zan nema. Allah ya ba mu duniya mai kyau, ya ba mu kuma lahira mai kyau, ya kiyashe mu azabar wuta.
Ya batun ya'ya?
A ya'ya zan roƙa musu Allah Ubangiji ya shirya mana su, ya musu albarka. Allah kuma ya ba ƙasar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
To ko su ma matasa 'yan zamani bana wasunsu duk sun ce su ma wajen ruɓanya ƙoƙarin ibadar da addu'ar neman samun gafarar Ubangijin suke.
Za mu roƙi Allah ya ba mu lahira.
Duniyar fa?
Duniya ba ta ita muke ba, lahira dai ta fi wahala.
Ba a san duniyar.
In za ta samu ita ma dai, amma lahira ce ita ce uwa ga.
Ka yi ibada shi kenan ka zauna mutane lafiya, wannan shine.
To a matasan dai wani ya ce shi aljanna kawai yake da buƙata, amma kuma ana tuna masa aljanna fa sai an mutu, sai kawai ya ce.
To muna son aljanna kuma muna son kuɗin.
To, aljanna fa sai an mutu.
Eh, ta ai ni ka batar da ni. Eh. To aljanna da
Eh, ka bar shi dai tukunne, kake jefa masa kalma.
Eh.
Ka bar shi ya faɗi ra'ayinsa.
Gudunmawa ya kawo ne shi yasa.
To, kana son gudunmawar?
Eh, ina so, to in dai shawara shi mai kyau ba dole ne so ba, in kuma ba mai kyau ba ce sai ban mai kayan sa.
To yanzu duka za ka roƙa duk gaba ɗaya?
Duka za mu roƙa duka.
To, ko shi ma dai da ya so ya ɗan yi rawar yanzu ya ɗau haske, bare waɗanda dama can su tun farko lahirar suka dosa kuma ma jiran mutuwar kawai suke, don adattawa ma wata ta ce, ai ita inda mutuwa ce ko yanzu ma ta zo, don ta daɗe tana jiranta ma, idan da za ta ganta ma ita ce da kanta za ta yi mata sallama.
Salamu alaikum.
Ita lahirar?
Eh.
Kin shirya tafiya?
Eh.
Ke kin kawo mutuwan ma kusa?
A'a, ko yanzu ma muna tare da kai. Ubangiji Allah ya cika mana da imani.
In kin ga daren Lailatul Qadar, me zaki roƙa?
Allah sa mu cika da imani, Allah ya ba mu aljanna, ita zan neman Allah ya nufa.
‘'Ya'ya da jikoki ba?
Yo, duk Allah ya raya mana su, Ubangiji ya buɗa musu kasuwa, Allah ya wadata su, Allah sa mu cika da imani.
To ita kuwa jakadiya Zainab Abdulkadir Sha'aibu ta ɓangaren ‘'yan mata ta jiyo ko me nasu shirin shiga goman ƙarshen game yawan rai?
To, abin da zan fi mai da hankali dai bai wuce kullum ka nemi fatan cikawa da imani, Allah kuma ya tsare ka daga dukkan sharrin abin ƙi, sharrin mutum da aljan. Allah kuma Ubangiji ya sa mu sami gidaje wanda zamto nagartattu a rayuwarmu har ƙarshen rayuwarmu, sannan kuma mu wa iyayenmu addu'a, sannan da al'ummar musulmi baki ɗaya.
To limamai da dama dai a juma'ar nan ko su ma da suka hau mumbari suka yi huɗuba duk akan batun suka karkata, don ko a masallacin Madina ma shabbaki hakan akai, mu ma a nan Kano mafi yawan limaman na juma'a duk hakan suka yi, kuma ciki har da masallacin marigayi Umar Sa'idu Tudun Wada da ke Tukuntawa, tsohon gidan rediyon manoma. Malam Dakta Gwani Fasihu Muhammad ɗan birni.
Mun tattauna ne akan abin da al'ummar musulmai suke tunkara, su ne darare guda 10 na ƙarshen watan azumin Ramadan, wanda wannan ya kai mu ga cewa to akwai abubuwa muhimmai guda uku da ya kamata mu juyar da akalanmu a kansu. Abu na farko, shirye-shiryen shiga itikafi, sannan abu na biyu, qiyamul laili, tahajjudi. Za a iya yi a gida, tana da falala in an san ba za a lalata masallaci zama ba masu sallah ba, amma a fito a haɗu da jama'a suka ce shi ya fi a wannan watan ne. Kuma adadin rakawo'in Nana ta ce annabi baya wuce 11. Sai abin da ya shafi ɓangare na uku shine neman Lailatul Qadri. Allah ya ce daren ya fi wata 1000 alheri, wata 1000 shekara 83 har da watanni. To kaga ba duk kai ba kaiwa shekara 83 har da watanni. To in ka dace da daren ka karanta a addu'ar da annabi ya koya wa Nana Aisha ta dinga yi a daren, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. To shikenan annabi ya ce duk wanda ya tsaya daren Lailatul Qadri yana mai ban gaskiya, yana mai neman lada, duk zunubansa an yafe masa. Annabi a hadisai da yawa ya ce mu nemi daren a goman ƙarshe, a wasu hadisan sai ya ce a wutiri. Ranar 20 shine daren 21, kaga shine wutiri. Ranar 22 shine daren 23, kaga shine wutiri. Ranar 24 shine daren 25, shine wutiri. Ranar 26 shine daren 27, shine wutiri. Ran 28 shine daren 29, shine wutiri. To a waɗannan kwanakin ake so ƙara matsawa wajen ibada da yawan neman afuwar Allah, domin ko ka dace da wannan dare mai ɗimbin daraja dan Lailatul Qadri.
Babu laifi idan mutum ya roƙi kuɗi?
To ba a hana mutum ya roƙi kuɗi ba, amma su kuɗi suna da haƙoƙi da fitintunu iri-iri. Annabi ya ce inna li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almalu. Kowace al'umma tana da abin da aka fitinance ta da shi. Mu abin da aka fitinance al'umma ta, anji manzo Allah, shine kuɗi. A kaga ba za ka zo ka ta roƙon kuɗi ba, za ka roƙi arziki, ka roƙi kuɗi amma ya zama na halali. To ba laifi ba ne, amma dai annabi abin da ya ce a dinga nema, a dinga roƙa shine afuwar Allah. Afuwar Allah har kuɗin takunsa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. In Allah ya maka afuwa, matsalolinka sun kau.
To ya Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku yi aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarare da shi a wallafe. Har ma jakada Adam Salisu Ahmad Daneji ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu soma da saƙon Sha'ibu ta Ukura, inda yake cewa Allah ya sa muna da rai da lafiya, za mu ƙara zage damtse domin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah Ubangiji ya ba da iko. Ammar Ahmi dan Goro shi ko cewa yayi, Baba Suda, mun shirya tsaf, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su rabauta da ganin wannan dare na Lailatul Qadari. To amin summa amin. A gaskiya na yi shiri mai ƙarfi kamar haka, karatun Alkur'ani mai girma, taimako da dai sauransu. Saƙon Abba Muhammad Zanya kenan. To Allah Ubangiji ya baka iko, mu ma Allah ya ba mu ikon aiwatar da hakan. Fara Khalil ita kuwa cewa ta yi, Allah ya nuna mana da rai da lafiya, Allah kuma ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Ali Darma shi ma dai addu'ar yayi, inda yake cewa Allah ya karɓi ibadunmu, ya kuma hore mana abin hidimar sallah, amin summa amin. Za mu karkare da saƙon Gaddafi Idris inda yake cewa Suda na yi mata shiri na musamman, na ƙara dagewa da karatun Alkurani, salloli da kuma addu'o'i domin dacewa. Fatanmu dai Allah ya sa muna daga cikin ittattun bayansa, Allahumma amin. To Allah Ubangiji ya sa da mu da ku duk muna cikin ittattun bayin nasa.
To madalla an gaida Adamu. To nan kuma a yayin da ake batun ƙara jajircewa da maruɓanya ƙoƙari wajen ibadar Allah, za a shiga goman ƙarshe mai dare guda ɗaya tilo wanda ya zarce wata 1000 a cikinsa. Ko su kuma ‘yan shafukan sada zumunta me yake damunsu Allah masani. Tun da dai ai ka san an ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai maƙocin me akuya ya siyi kura. Amma dai don jin ko me yake ɗaukar hankali a shafukan na sada zumunta ga Husna.
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta wannan makon, akwai batun da kotu ta wanke Abba Kyari daga zargin ɓoye kadarorin gwamnati da kuma tuhume-tuhume 23 tun bayan da aka shigar da ƙara a kan shi a shekarar 2022. To sai dai bayan yanke hukuncin an sake garzayawa da shi gidan ajiya da gyaran hali. Don har yanzu akwai wata shari'ar a kansa da ake zargin sa da laifin safarar kayan maye. Wannan labarin da yana ta matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta inda mutane ke cewa ikon Allah sabon salo shi nashi mai bice kenan. Allah da ya tsare mana zukatanmu. Sai kuma wasu da ke cewar ai daman ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Rayun wasu kuwa cewa suke da sai kuma bakin aiki kuma a yi masa ƙarin girma. Labarin mai biye masa bayar ke yawa shafukan sada zumuntan shine yadda aka bayyana cewa masu garkuwa da mutane sun kashe matashin nan ɗan jihar Zamfara wato Abba. Biyo bayan yadda a baya suka saki bidiyon shi suna tattaka shi. Shi kuma yana roƙon cewa a taimaka masa, kuma iyalansa sun fito sun bayyana cewar suna zargin direban motar su shine ya kai su gurin 'yan ta'addan akan hanyar su ta zuwa Sokoto. Har ma aka yi tunanin zaya masa salatul ga'ib. Biyu bayan da ya shafe kwanaki 57 har yanzu ba a sake jin ɗuriyarsa ba. Shi ma dai wannan batun na ta matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntar inda mutane ke cewar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ya mutu Allah ya ji kansa, in kuma yana raye Allah ya kuɓutar da shi. Sai kuma wasu da suke bayyana ra'ayinsu da cewar shirin da jami'an gwamnati ke yi akan harkar tsaron Najeriya ya dame mu. Allah dai ya kama na mafita. Su kuwa wasu cewa suke mutane kowa sai ya dage da addu'a musamman ma a wannan wata da muke ciki. Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaron nan domin kuwa kowa bai san yadda yake ba a cikin ƙasar nan. Kaɗan kenan daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta wannan makon. Wasu Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Za mu naɗe tabarmar shirin iya haka, Husna Suleiman Ɗanladi ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.